Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata na alkhairi. Suna na Suyuda Ahmad Keke. Yan uwa, barkamu da shigo watan Ramadan. Allah ya karɓe ibadun mu baki ɗaya, amin. Yan uwa, darasin mu na shine na kama da wannan application guda biyu wanda su taimaka mana baki ɗaya ga waɗanda suke son su amfani da shi a wayar Android da kuma iPhone. So dama za ga akwai wani lokacin kana so ka amfani da application ko in ce wani application a wayarka, amma da zarar ka buɗe wannan application ɗin, application ne zai tambaye ka dole sai ka kunna data wayarka, amma kuma in ka kunna data za ka ga application akwai talloli da yawan gaskiya cikin wannan application ɗin. A kwanakin baya na taɓa nuna wata hanya wadda aka yi amfani da kai blocking ɗin duka wani talloli da yake a cikin application da yake so ka amfani da shi. Amma akwai waɗanda a cikin Telegram channel ɗina suna yawan tambaya ta kan cewa sun ɗauko application ɗin sau da dama, amma application ɗin bai buɗe a cikin wayar tasu ba. Shi yasa na kawo wannan application ɗin wanda zai baka dama ka binciko duka wani application da yake da yawan talla, bayan nan zaka iya cire wannan application na wayarka. Sannan application na biyu shine zai taimaka ma dukkan wani website da yake amfani da shi ko yake so ka amfani da shi, kowane kala ne, in dai kana so ka buɗe wannan website ɗin, to in dai website ɗin akwai talla, to shi wannan application ne zai blocking ɗin dukkan wani talloli da yake a cikin wannan website ɗin ko kuma a cikin wani group ko kuma a cikin wani application da yake so ka amfani da shi. Wani lokacin kana so ka downloading ɗin film ko kuma wani software ko wata application ko kuma kai browsing a wani website ɗin, to amma za ga wannan website ɗin dan ka shiga za ka talla ta yi yawa a cikin wannan website ɗin, ko kuma za ka buɗe wani link haka. To da zaran kana so ka amfani da wannan website ɗin, za ka iya buɗe application ɗin, sai ka shiga ta cikin application ɗin, to duk wani talla da yake a cikin wannan application ɗin ko website ɗin zai blocking ɗin wannan tallar. Hakikanin gaskiya wannan application guda biyu suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka mallake su, saboda wani lokacin kana so ka amfani da wata ka ga irin tallolin suna takura ma, ko da a ce misali baka shiga website ɗin ba ko application ɗin ba, za ga wannan website ɗin ko application yana nuno ma talla a screen ɗin wayarka ko kuma a saman screen ɗin wayar taka. Don kai amfani da waɗannan application guda biyu wanda na kawo ma, za su ka magance dukkan waɗannan matsalolin da na faɗa a yanzu. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon da wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, kamar yadda na faɗa muku, waɗannan application guda biyu suna da matuƙar amfani. Zan ajiye muku link ɗin su wajen description da wajen comment. Bayan ka buɗe wajen description ko wajen comment ɗin, za ka ga na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa ka buɗe link ɗin. Bayan nan sai ka download na application ɗin dukan su guda biyu. Bayan ka download na application ɗin, kamar da kuke gani, ga suna application ɗin guda biyu. Na farko shine za ka gan shi da blue ɗin icon na application ɗin, na biyu kuma shine za ka gani da red ko in ce ja icon ɗin. Na farko zan fara buɗe duka wani application wanda yake nuno ma talla, zaka iya cire shi ta cikin wannan application. Abin da aka kawai suka buɗe application ɗin na farko, wanda ko da a ce wajen link ɗin za ga na ce wannan shine application na farko. Nan za ka sun ma bayani yadda ake amfani da wannan application ɗin. Farko zaka buɗe application ɗin, bayan ka buɗe application ɗin, to dukan wani application da ka buɗe a wayarka ko kuma history na wayarka, wannan application zai tara ma. Bayan nan zai nuna ma kan cewa wannan application akwai talla a cikin sa. Bayan idan kana buƙatar ka cire wannan application ɗin, directly zaka je ka uninstall na wannan application. To bayan misali ka gama karantawa, kai zaka taɓa head ɗin nan. Bayan ka taɓa head, shikenan ka riga ka buɗe application ɗin. Bayan nan sai kunna gurin nan, zaka start monitoring ɗin nan a nan gefe, zaka wajen kunna a sama kenan, to sai kunna haka sai ka taɓa. To amma da yake ni na buɗe application ɗin, shi yasa bai nuna irin continue ko kuma ya kai ni cikin setting ba. Idan kai ka buɗe sabon application ɗin ko in ce ka taɓa buɗe sau ɗaya, zai tambaye ka continue kuma allow, kawai sai ka buɗe sabon application ɗin kamar yadda kake buɗe duk wani application sabo. To kamar yadda kuke gani haka, shikenan ka riga ka buɗe application ɗin. To amfanin wannan application ɗin, duk wani application da ka shiga cikin wayarka, kowane kala ne, shi wannan application ɗin zai faɗa ma ka shiga application kala kaza, kowane kala application. Duk wani application da nake shiga, wannan application yana tara mun. Dan kana so gano wani application ne yake talloli da yawa, sai ka janyo saman wayarka, za ga wannan application wanda muka buɗe yanzu ya makale a nan sama, to kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa, kamar yadda kuke gani a yanzu haka, za ga na taɓa application ya kai kala uku, to ga ya nuno min a nan. Bayan nan kuma za ga wajen cire application ɗin, sannan kuma da wajen kunnawa. A nan shi wani application, idan application yana da talla a cikin sa, shi wani application ne zai nuno ma kan cewa wannan application akwai talla. A nan normally ya faɗa min yanda application ko kuma waɗansu application da na shiga yanzu kenan. Don kana buƙatar kai deleting ɗinsa, za ka taɓa ka deleting ɗin wannan application. Dukkan wani application da ka shiga ko kuma dukkan wani abu da ka shiga cikin wayarka, ko menene, wannan application yana riƙe da shi. To a nan ka duba, kana taɓa za ka gan su, ga su nan. Wannan abin da na ƙara taɓa ga ya fito a nan. Anan zai bambance ma duk wani application da yake talla, sannan.
Sannan zai cire ma shi. Sannan application na biyu shine idan kana so ka buɗe wani website wanda yake da yawan talla, kuma wani link da aka turo ma amma ka shiga link din kuma akwai yawan talla, musamman ka je downloading din film, zaka ka je downloading din film, to amma saboda za ga film din free ne, sannan kuma suna buƙatar su samu wani abu da wannan film din, zaka wannan website din ko kuma link din da suka turo ma ka download din film, zaka akwai talloli kala daban-daban. Masu amfani da WhatsApp GB, idan sun je downloading din WhatsApp GB ne, za su ga wannan WhatsApp GB din akwai talla a cikin wannan link din da aka ba su. To wannan application da taimaka ma. Bayan sai ka taba ka buɗe application din na biyu kenan. Bayan ka taba, kamar da kuke gani, zai nuna nan. Bayan sai ka taba continue ɗin nan. Bayan ka taba continue nan, da tambaye ka da wani search engine kake buƙata kana yin browser. Search engine shine kamar Google, akwai Yahoo, akwai DuckDuckGo ɗin nan, da kuma Bing da Yahoo. Dukkan waɗannan su ne misali in ka je searching din wani website da kake buƙata ka yi browsing a ciki, to ya ka zaɓa wanne kake so ka amfani da shi. Normal zaka iya zaɓa Google, saboda mafi yawanci ma mun fi amfani da Google wajen search wani website ko kuma searching din wani abu da muke buƙata. To ana kawai sai ka taɓa continue din. Bayan ka taɓa continue, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma nan, a nan zai faɗa ma dukkan wani yanda yake tracking din duk wata tallar da take a cikin website din da ka shiga. A nan ga su yanda yake lissafa, sannan kuma zai binciko ma dukkan wani abu kamar da yanda ka browsing din da kake browse, a nan zai nuno ma. Sannan kana so kai searching din website din, kawai zaka taɓa website din. To shi wannan application din, dukkan inda ka shiga, kowane irin abu ne ka shiga, zai blocking din tallan. Ko menene, inda akwai talla a cikin sa, zai blocking din tallar. Abin da kuka gani a nan, ko menene kuka taɓa, zai blocking din abin. Abin da yasa ba zan faɗa muku wani ba, saboda ba na so ku shiga ta ciki, shi yasa ba zan faɗi sunan wani abu. Amma ko me ko gani a nan, sun jero su a nan. In dai zaka buɗe wannan abin ka kallo ko kuma ka karanta, kai downloading, za su yi blocking din tallolin da yake a ciki ko kuma wani website haka. To idan zaka yi amfani da shi shine, misali zaka taɓa Facebook haka. Bayan ka taɓa Facebook, sai ka jira zai buɗe ma haka. Yana buɗe ma, zaka sa ka login din Facebook, saboda wani lokacin za ga Facebook din akwai talla a cikin sa. To bayan za ga ya nuno ma wani rubutu, kana buɗe wannan page za ga "Take a look" ɗin nan, to sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani a nan ƙasa, za ka ga waɗannan wani gurare guda biyu. Idan ba kunna suke ba, sai ka taɓa ka kunna su. Sannan a nan ƙasa za ga privacy protection VPN ɗin nan, shi ma nan sai ka zo ka kunna shi. Bayan ka kunna, zai nuno ma. Bayan ya nuno ma nan, zaka iya canja wata ƙasar. Misali ko da a ce kana so kai browsing din sannan baka so a gane inda kake browsing din, zaka iya taɓa nan ka canja ƙasar ka. Idan a Najeriya kake, zaka iya amfani da US kuma ka amfani da wata ƙasa ko Faransa. To a nan zaka iya taɓa ka canja ƙasa kamar da kuke gani. In ma US din zaka amfani da shi, zaka ganta US din ta fito a nan wajen inda ka rubuta disconnect ɗin nan a tsakiya, babban babban abun nan da aka nuna wajen kunna ɗin nan, to kawai sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa, za ga nuno continue, bayan za ga ya nuno connecting, bayan nan sai ka taɓa OK ɗin. Bayan ka taɓa OK, shikenan ka connecting, ka canja garin da yake so. Dukkan wani browser da yake so, ba za a gane a ina kake browser ba. Gane sun baka bi IP, sannan kuma da waɗansu abubuwa na wannan connecting da kake, za ga no connected. Duk inda ka je kai browser, duk inda ka shiga, ba za a gane daga ina kake wannan browser din ba. Sannan zai blocking din tallar da yake a cikin wannan website. Dukkan inda ka shiga zai blocking din kowanne ne, ko da a ce website ɗina ne, misali www.kktech2.net, kana taɓa za ka buɗe wannan website din, to wannan website din ba zai nuno ma talla ba. Sannan me wannan website din ba zai gano daga ina ka buɗe wannan tallar ba ko kuma ka buɗe wannan website din ba, saboda akwai privacy din da duk wani website da idan ka shiga amfani da cookies din ka gano IP din inda ka je ka shiga wannan browser, duka inda kake. Amma ka amfani da wannan browser din ko wannan application din, zai blocking na wannan privacy din da kuma IP din da. Saboda haka waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka mallaki waɗannan application din guda biyu. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Nagode.